أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau ma mun gamu yau Juma'a kamar yadda muka saba gabatar da karatu a cikin Ashama'ilul Muhammadiyya na al'imamu Tirmizi, Abi Isa Muhammad ibn Isa bin Sura, wadda ya yi wafati hijira yana da shekara 279. Idan ba mu manta ba, a wancan satin muka fara karatun Ashama'ilul Muhammadiyya. Muna babi na farko, babu ma ja'a fi khalqi rasulillah, babin da yake bayani akan suran manzan Allah da kuma halittan manzan Allah, suran manzan Allah da halittan manzan Allah. A babin da akwai hadisai guda 15, za mu tashi a hadisi na shida kenan, hadisin Sufyan ibn Waki. حدثنا سفيان بن وكي حدثنا أبي عن المسعود بهذا الإسناد نحوه بمعناه. حديث da muka karanta shi a baya, hadisin Muhammad ibn Ismail daga Abu Nu'aym, daga Mas'udi, daga Usman ibn Muslim bin Hurmus, daga Nafi ibn Jubair ibn Mut'im, daga Ali ibn Abi Talib, wanda muka karanta. To a hadisi na sida sai ya zamanto isnadi ne da yake ɗauke da irin ma'anan wancan hadisin. Sufyan ibn Waki ya ba mu labari daga babana, daga Al-Mas'udi, da wannan isnadi ɗin misalinsa da kuma ma'anansa, ma'ana zuwa ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib kenan radiyallahu anhu. حدثنا أحمد بن عبدة الضبي البصري وعلي بن جحر حجر وأبو جعفر بن محمد وأبو جعفر محمد بن الحسين وهو ابن أبي حليمة، والمعنى واحد. قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كان علي إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لم يكن رسول الله بالطويل المغط هو الممغط وبالقصير المتردد، وكان ربعة من القوم، لم يكن بالجعد القطط هو قطط ولا بالصبط، كان جعدا رجلا، ولم يكن بالمطهم ولا المكلثم، وكان في وجهه تدوير أبيض مشرب عدعج العينين أهدب الأشفار جليل المشاش والكتد أجرد ذو مصربة شثن الكفين والقدمين، إذا مشى تقلأ كأنما ينحط من صبب، وإذا التفت التفت معا بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين، أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجة وعلينهم عريكة وأكرمهم عشيرة، من رآه بديهة هابه ومن خالطه معرفة أحبه، يقول نائته: لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. حدثنا أحمد بن عبدة الضبي، أحمد بن عبدة الدبي هو الضبي يا بام لاباري البصري، وعلي بن حجر ده علي بن حجر، وأبو جعفر ده أبو جعفر محمد بن الحسين وهو ابن أبي حليمة، شنو ابن أبي حليمة.
Wal ma'ana wahidun, ma'anan ƙwaya ɗaya ne. Qalu, sun ce, haddasana Isa ibn Yunus, Isa ibn Yunus ya ba mu labari, an Umar ibn Abdullah maula Ghufra, daga Umar ibn Abdullah maula Ghufra. Qala, ya ce, haddasani Ibrahim ibn Muhammadin, Ibrahim ibn Muhammad ya bani labari, min wuldi Ali ibn Abi Talib, yana daga cikin ‘'ya'yayen Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Qala, ya ce, kana Aliyun iza wasafa Rasulallah, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib idan dai sifanta manzan Allah, in dai sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, yakan ce, lam yakun Rasulullahi bitawilil mughat, manzan Allah ba dogo ba ne can mai dogo sosai, wato dogo zalau wanda ya tafi sama sosai. Na'am. Wala bil qasiril mutaraddid, ba gajere ba ne dan dikis dikis, ma'ana gajere da yake ƙasa. Wa kana rab'atan min al qawm, annabi sallallahu alaihi wasallam matsakaici ne cikin mutane. Lam yakun bil ja'dil qatat, annabi ba gashin sa ba dunkulalle ba ne curarre. Wala bisabti, kuma ba sakekke ba ne da yake reto. Kana ja'adan rajalan, ma'ana mutawassitan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ja'adan mai gashi ɗaurarre, kuma rajalan mai kuma sakekke, ma'ana ma baina as-sabti wal ju'uda, gashin nasa sakekke ne ba cancan ba, curarre ne ba cancan ba, kamar dai yadda muka faɗa a wancan satin. Mafi yawa alwassafun masu sufanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato sukan kawo sufan ne mutawassitan muqtasidan, tsaka-tsaki, ba dogo ba, ba gajere ba, ba kuma sakakken gashi ba, ba curarre ba. Shine ya ce kana ja'dan, gashin ya zamanto curarre kaɗan, rajilan kuma sakakke, ma'ana ma baina ju'uda wasabt, tsakanin wato tauri da kuma sakewan gashi. An gane ko? Walam yakun bil mutahham, kuma ba mai lukutin jiki ba ne. Jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba lukuti ba ne, ba ƙato ba ne mai babban tumbi, ba haka manzan Allah yake ba. Wala bil mukalfam, kuma fiskan manzan Allah ba mutittiƙeƙe ba ne, wanda kawai kana ganin sa da ka gan shi a cure fiskansa kawai babu kyan gani kamar takwabi ko wani abin tsoro, ba haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Shi annabi idan ka gan shi da ka ji kana son sa, sabila da kyansa da karishmansa da yanda yake ɗaukan ido. Amma idan ka zo kusa da shi za ka ji kana tsoronsa, wato an ba shi dafi'iya da jazibiya kamar yadda sufaye suke faɗa. Dafi'iya shine abin da zai tunkuɗe mutum in ya zo zai cutar da shi. Jazibiya shine kuma abin da zai fisgo idondunan mutane. Idan annabi yana cikin mutane dubu, to shi ɗaya za ka ga ana kalla sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da wani yake faɗa, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun kanat badihatuhu tughni anil khabar. Ba dan annabi da akwai wasu ayoyi wanda suke bayyanannu da suke nuna cewa shi annabi ba ne, in ya zo da a ga alamomi, kawai ka ga fiskan annabi za ta baka labarin wane ne manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Lam yakun bil mutahham, manzan Allah ba mai lukutin jiki ba ne mai nama, wala bil mukalfam, ba kuma mai mututtukakken fiska ba ne. Wa kana fi wajhihi tadwirun, a fiskan manzan Allah akwai kewayo, fiskan manzan Allah yana kewaye ne kaman wata. Mudawwarul wajhi, mai zagayayyen fiska. Na'am. Kana fi wajhihi tadwir, fiskan manzan Allah akwai kewayo. Abiyadu mushrabun, farin manzan Allah ba wai fari ne fatau ba, an cuɗanya farin da ja, shine abiyadu mushrabun, fari ne wanda ya cuɗanya da jaja jaja. A da'ajul ainain, in aka ce da'aj shine bakin cikin ido, to bakin cikin idon manzan Allah manya manya ne, shine ada'ajul ainain. Ada'ajul ainain mai manya manyan bakin cikin ido ne. Ahdabul ashfar, Manzo Allah mai dogayen wato gashin nan na murfin ido ne, ahdabul ashfar, irin gashin nan da mata da ga suna karawa a idonsu suna cokara shi. To manzan Allah shi already gashin idon manzan Allah dogaye ne, kuma wato ba su ciccure ba, kuma wani bai fi wani tsawo ba, saitin su ɗaya, tsawon su ɗaya, kuma sirara ne ƙanana ƙanana ƙanana, shine ahdabul ashfar. Ahdabul ashfar. Jalilul mushashi wal katadi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam mai manya-manyan wato gaɓoɓi ne, kawukan gaɓoɓin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kaman a ce maka nan wajen mi'sam, nan wajen me ake ce masa nan wajen? Ba damtse ba nan, gwiwan hannu ko? Masha Allah. To nan fa sunansa nan shine ai gwiwan hannu ko? Nan idon hannu ne ake ce masa ko? Yawwa, to nan gaban idon hannu da gwiwan hannu da kafaɗu da gwiwoyin kafa shine almushash, wato gab, wato ru'usul izam na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama manya manya ne, shine jalilul mushashi wal katadi. Ajradu zu masrubatin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ajrad, jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya da gasu, ka gan shi yana da gashi ko ina jikin manzo Allah ba haka ba ne. Zu masrubatin, yana da dai wata gashi kaman ɗinki haka daga ƙirjinsa ya taho zuwa cibiyansa. Zu masruba, daga ƙirjinsa baya da yawa, kaman zare haka ya taho daga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa cibiyansa. Shatnul kaffain, mai manya-manyan tafuka ne. Tafin manzon Allah yana da faɗi hissan wa ma'anan. In ka gan shi a tafin hannun manzon Allah ya yi hannu da kai, za ka ga ƙaƙƙarfan mutum. Yawwa, kuma manzan Allah in kai arba da manzan Allah a fagen yaƙi, za ka gamu da jarumin jarumai. Wa innaka ya yasinu antal mubarizu li'ila'i dinillahi antal munajizu wa innaka askhan nasi ashja'u farisin iza dana man qad kana qablu yubarazu. Manzan Allah shasnul kaffaini wal qadamain, haka digadigan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yalwa. Kafa manzan Allah ba ɗan ƙarami ba ne, hannun manzon Allah ba ɗan ƙarami ba ne. Iza masha taqalla'a, idan yana tafiya yana cirata, ka annama yanhattu min sababin, kaman yana gangarowa daga tudu. Wa idan iltafata, idan zai juya, iltafata ma'an, zai juya tare gaba ɗaya. Manzo Allah baya juyawa da wuyansa haka irin yadda muke juyawa, baya waiwaye. Ai ba a ma bukatan a waiwaya ɗin, sabila da waiwaye wani abu ne yake faruwa a baya kake so ka gani ko? To maza Allah kuma yana gani ta baya kaman yadda yake kai, yana gani ta baya kaman yadda yake gani ta gaba. An fahimta? Yawwa. Saboda haka ma babu bukatan ma a juya ɗin. In da a juya ɗin kawai za a juya ne gaba ɗaya. Izaltafata, idan zai juya, iltafata ma'an, da jikinsa gaba ɗaya yake juyawa, ba wai yakan yi waiwaye ba ne. Annabi baya waige, annabi baya waige. Baina katfaihi khatamun nubuwa, tsakanin kafaɗinsa guda biyu akwai tambari na annabta. Tsakanin kafaɗinsa guda biyu akwai tambari na annabta. Wannan tambari na annabta shine wato alama daga cikin alamomin da Allah ya faɗe shi ma a cikin Attaura da Linjila. A cikin Attaura da Linjila Allah ya faɗa akwai tambarin nan. Wannan tambari yana nan a cikin Linjil. Salmanul Farisi yana daga cikin abubuwan da ya istishhadi da su wajen tabbatar da annabtan manzon Allah. An ce masa a cikin sifofin da ya samu daga gurin malaminsa kafin ya zo ya haɗu da manzan Allah, ya ji cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cin kyauta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya cin sadaka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da tambarin annabta a tsakanin kafaɗunsa. Shi yasa Salmanul Farisi farkon haɗuwansa da manzan Allah kyauta ya kai ma annabi, sai ga annabi ya ci kyautan ya raba masa habbai. Haɗuwa na biyu sadaka, sai ga annabi bai ci ba, ya ba masa habbai, ya ce naku ne wannan.
Abu na uku, sai ya zo yana leƙen kafaɗun annabi, yana son ya leƙa khatumun nubuwa. Annabi sai ya ce, hala kana son ka ga kaza ne? Annabi sai ya buɗe kafaɗansa, sai ya nuna masa, ya ce ga khatumun nubuwa nan. Sai ya shaida khatumun nubuwa ɗin saƙa ne zagayayye, yawa, wanda kaman an tufka shi da nama haka, an tufka shi da nama haka, ya yi taso stamfin ne na annabta. A jikin stamp ɗin wasu sun ce an rubuta Allahu Muhammadu, an ce kuma tawajjaha haisu shi'ta fa innaka al-mansur, ka fiskanci duk yanda ka ga dama, nasaran Allah yana tafe da kai ya Rasulullah. To baina katfaihi katamun nubuwa, tsakanin kafaɗinsa akwai stamp na annabta. Wa huwa khatimun nabiyyin, kuma shine cikamakin annabawa. Ajwadun nasi sadran, ya fi dukkanin mutane kyauta, wato haƙuri, faɗin ƙirji. Annabi ya fi kowa faɗin ƙirji. In aka ce faɗin ƙirji shine mene? Haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri. Aka ce mutum mai faɗin ƙirji ne, ma'ana mai haƙuri ne, ƙirjinsa kamar fallan daji, ma'ana ba za a iya ƙure haƙurinsa ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ma ya sifanta mana shi da haƙuri ɗin ko bil mu'minina ra'ufun rahim, ko bil mu'minina ra'ufun rahim. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ya sifanta mana shi da haƙuri, afuwun safuhun ani zallat, wannan duk siffofin manzan Allah ne. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ajwadun nasi sadran, shine mafi faɗi da yalwa da haƙuri. Ba wanda ya kai manzan Allah haƙuri, ba a taɓa ƙura haƙurin manzan Allah ba. Shi kaman an tara masa haƙurin mutanen duniya ne a ƙirjinsa shi kaɗai, sai aka ɗibo haƙurin da babu shi a duniya ma aka ƙara masa domin ya ɗauki nauyin mutanen duniya ga baki ɗaya. Ba za a haɗa haƙurinsa da na annabawa ba, saboda kowane annabi an ba shi haƙuri ne gwargwadon yadda zai ɗauke ma cutarwan al'ummansa. Haka ne? Kuma kowane annabi an tura shi ne zuwa ga al'ummansa. Wa ila madiyana akahum shu'aiba, wa ila adin akahum, wa ila thamuda akahum. To gashi nan kowasu wato al'umma an tura musu annabinsu ne, sai aka ba ma annabin haƙuri gwargwadon yadda zai ɗauki cutarwan al'umma. Amma annabi ba an tura shi ba ne zuwa wata ƙabila ko zuwa wata alƙarya ko zuwa wani gari, an tura shi ne zuwa ga mutanen duniya gabaki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Mun turo ka zuwa ga mutane gabaki ɗayansu ka zama musu mai albishir, mai gargaɗi. To kaga kuma sharaɗi idan an tura manzo Allah zuwa ga mutane gabaki ɗaya, to sharaɗi wasa'il nasa, abu kayan aikinsa ba irin na sauran wanda aka tura su zuwa wani waje ba ne. Za ka haɗa president da gabna? Ba za ka haɗa ba. Za ka haɗa gabna da sanata? Ba za ka haɗa ba. Za ka haɗa sanata da reps wanda yake representing a majalisan dattawa da wanda yake representing a majalisa, ba zai haɗu ba. Za ka haɗa ɗan majalisa da na ƙasa da ɗan majalisan doko jiha? Ba zai haɗu ba. Za ka haɗa ɗan majalisan jiha da ciyaman local government? Ba zai haɗu ba. Za ka haɗa haka dai, za ka ga har zuwa kamsila. To kowane mutum liyunfiqa zu sa'atin min sa'atihi, ko liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, kowa ne yana aiki gwargwadon aikinsa. Kowa yana aiki ne gwargwadon aikinsa, wato kuma gwargwadon nauyin da Allah ya bashi. Shi yasa ashaddu bala'an al-anbiya'u fal'amsalu fal'amsalu fal'amsal, wanda suka fi kowa shan wahala su ne annabawa, sai wanda suka biyo bayansu, sai wanda suka biyo bayansu, sabila da su Allah ya turo su ne domin su yi kiwon mutane. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka haɗa manzan Allah da al'ummansa, kamar makiyayi ne da dabbobi, kamar bafulatani ne da shanu. In sun je za su shiga gonan wannan, ya kaɗo su ta nan. In sun je za su yi barna, ya kaɗo su. In sun je tirela za ta hau kansu, ya tare su, ya hana su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Mai kiwo ne shi, shine mai hankali, mu gaba ɗayan mu kamar dabbobi ne a gabansa, yana tare mu, yana kaɗo mu. Ko wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kuna gaban wuta, he manzon Allah ya zo yana kaɗo ku, yana kore ku, da ku faɗa ba ku sani ba, shi kuma manzon Allah yana kore ku. To shi yasa mas'uliya ta nubuwa mas'uliya ce mafi tsanani, shi yasa annabawa su suka fi kowa shan wahala. Ashaddu bala'an al-anbiya fal amsalu fal amsalu fal amsal. Wanda suka fi kowa shan wahala su ne annabawa, sai wanda suka biyo bayan su waliyai da siddiƙai da shahidai. Gwargwadon martabanka a gurin Allah, gwargwadon wahalan da zaka sha. Kar ka taɓa zaton a hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Haka Allah ya faɗa. Kun zaci za ku ce kun yi imani kawai a barku dan kun yi imani ku yi ta jin daɗi ba a jarrabe ku ba. Ai kuna imani to za ku yi ta fama da jarrabawa. Jarrabawa Allah zai jarrabe ku da shi sabila da Allah ya san masu gaskiya, kuma Allah ya san waɗanda ba su da gaskiya cikin imaninsu. Mai gaskiya cikin imaninsa shine in idza arada Allah bi 'abdin khairan ibtalahu liyasma'a tadarru'ahu. Idan Allah yana son bawa da alkhairi, ibtalahu, sai jarrabu bawa ga yaya bawan zai yi. To mas'uliya ta nubuwa mas'uliya ce mai girma, mas'uliya ta risala. Yasa zaka ga meye Albusiri yake faɗa mana, wai ha qaumin jafaw nabiyyan bi ardin alifatu dibabuha wazziba'u akhrajuhu minha wa awahu garun wa hamathu hamamatun warqa'u wa kafahu almustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u kullu amrin naba an-nabiyina فالشدة فيه محمودة ورخاء لو يمس الندار هون من النار لما اكتير للندار السلاء. Duk abin da ya shafi annabawa na wahala, kar ka zaci wai su abin tausayi ne. Annabawa ba abin tausayi ba ne. Gwargwadon girman jarrabawansu, gwargwadon martabansu a gurin Allah. Kullu amrin naban nabiyina fa shiddatu fi, tsananin masiba, tsananin jarrabawa ga annabi ba wai abin jajantawa ba ne, a'a, abin yabo ne da girmamawa. Mahmudatun wa rakha'u. Law yamassu nudara hunun minan nar, da zinare in an saka shi a wuta yakan lalace ne ya walakanta, da in za a kera zinare ba za a saka shi a wuta ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ajwadun nasi sadran wa asdaqun nasi lahjatan, babu wanda ya kai shi gaskiyan magana. As-sadiqul masduq, wanda bai taba ƙarya ba. Asdaqun nasi lahjatan, duk duniya babu wanda bai taba abin faɗan abin da ba haka ba ne, babu, sai manzan Allah. Kowa za ka iya samun ya faɗi kaza ba haka kazan yake ba, amma shi manzan Allah inda ya faɗa sai an masa wahayi yake faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya furci da son zuciya, in huwa illa wahyun yuha, sai abin da aka masa wahayi. Na'am. To idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya furuci sai an yi masa wahayi, kaga ba zai yi ƙarya ba. Haramun ne a ce manzan Allah ya tafi. Shi yasa yana a cikin sifofin annabawa ƙarya ya haramta, ƙarya mustahil ne. As-sidqu sifatul anbiya wal kadhibu mustahilun anhu. Al-amanatu min sifatil anbiya wal khiyanatu mustahilun anil anbiya. At-tablighu min sifatil anbiya wa adamu at-tabligh mustahilun anhu. To haka yake. To asdaqun nasi lahjatan wa alyanuhum arikatan. Manzo Allah kuma ya fi su taushin ɗabi'a. Arika shine ɗabi'a, jubilla. Yawwa, to manzo Allah ya fi su taushin ɗabi'a. Wa akramuhum ashiratan, manzo Allah ya fi su karamcin mu'amala. Ushra, suhba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su kyakkyawan mu'amala. Man ra'ahu badihatan habahu, wanda ya gan shi lokaci guda sai ya ji yana tsoronsa. Fuj'atan kawai ku yi annabi ya bullo, kai ma ka bullo, kawai ka gan shi kwatsam sai ka ji tsoro ya kama ka. Wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu, wanda ya cuɗanya da annabi sallallahu alaihi wasallama suka saba, sai ya ga babu wani abun so a duniya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yaqulu na'ituhu, wani mai sifanta annabi yana faɗi, lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu, kafinsa ban ga irinsa ba, a bayansa ma ban taɓa ganin irinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Isa rahimahullah: سمعت أبا جعفر محمد بن الحسين يقول: سمعت الأصمعي يقول في تفسير صفة النبي صلى الله عليه وسلم. أبو عيسى رحمه الله شيني الإمام الترمذي مي للتافن كينان يا فدي، يتي سمعت أبا جعفر محمد بن الحسين، ناجي أبو جعفر محمد بن الحسين ينا تشيوا، سمعت الأصمعي، ناجي أصمعي ɗaya daga cikin malaman lugha, malaman da suna daga cikin waɗanda suka tara turas na lugha, lughatul arabiyya, wanda ɗalibi ne gurin Khalil ibn Ahmad al-Farahidi. Ya zauna a gurinsa ya koyi arut na wani lokaci, duk da an mayar da cewa Khalil ibn Ahmad al-Farahidi shine wanda ake dangana masa nahawu ɗin duka da lugha ɗin duka da arut ɗin duka, ana dangana mishi falala na farko. To Asma'i ya yi ɗalibta a gurinsa, Asma'i ya yi ɗalibta a gurinsa, ya yi ɗalibtan arut, yana karanta arut a gurinsa wani lokaci, yana wahala, bai iya arut shi Asma'i. Ya koya, ya koya, abin aziz yana mishi wahala. To sai wata rana manya, kun san idan malamai za su yi ma mutum umarni ishara suke masa, ba su masa fito na fito. Aka ce wata rana sai ya rubuta wata baiti, sai ya bawa Asma'i, ya ce ka yanka min wannan baitin. Akwai abin da a ilimin arud ake ce masa taqti, wato yanka baiti. Baiti he a yayyanka taf'ilansa ko, sai ya bashi baiti, sai ya ce ka yanka min taf'ilan wannan baitin, ka yanka min shi, ina son na jarraba ka, kaman an bashi tadrib kenan. Da ya karɓi baitin Asma'i, sai ya ga baitin, abinda baitin yake cewa: idza lam tastati shay'an fadahu wajawistu ila ma tastati'u. Idza lam tastati shay'an fadahu wajawizhu ila ma tastati'u. Idan ba za ka iya abu ba, ka bar shi, ka je ka koyi abin da za ka iya. Kawai an ce ya yanka ne, amma kuma an masa dabara ne, assignment ne, amma kuma a cikin assignment ɗin akwai assignment. Ya yanka: iza lam tas mafa'ilun tadi shay'an mafa'ilun fadahu fa'ulu wajawizhu mafa'ilun ila ma tas mafa'ilun tati'u fa'ulu. Da ya yanka ya bayar wa Malam Khalil, to daga ranar ba a sake ganinsa ba. Sai ya tafi can bawadi, ƙauyuka na Larabawa, yana haɗa kalimomin Larabci, sai da ya shekara 40 yana bauta ma lugha, shekara 40. Shine Asma'i, shine Abu Isa al-Imamu Tirmizi ya ce na ji Abu Ja'far Muhammad ibn al-Husayn yana ce ya ji Asma'i yana fassara waɗannan sifofin da muka karanta. Sifofin da muka karanta yana fassara su. Kun san a cikin sifofin akwai kalmomi masu wahala, to yana sifanta, yana fassara kalmomi masu wahala na sifofin. Ya ce to da zai fassara ya ce ma'anan al-mumaghat shine az-zahibu tulan, shine al-mughaddi ko al-mumaghat, az-zahibu tulan, wanda tsawonsa yayi yawa, to ana ce masa al-mumaghat. Qala, yace wa sami'tu a'rabiyan yaqul, naji wani balarabe yana cewa fi kalamin, a wani magana yana ce tamaghada fi nushabatihi, ay maddaha maddan shadidan, ya miƙe ta miƙewa mai tsawo. Ma'ana idan abu ya miƙe kaman falwaya, sai a ce masa al-mumaghat. An gane ko al-mughat. Sai kuma al-mutaraddidu, al-mutaraddid mai kai komo ko, daga raddada yuraddidu ko, to mutaraddid ad-dakhilu ba'dahu fi ba'din qisaran, abinda shashi ya shiga shashi wajen gajarta. Yawwa, kamar misali wannan abinda Sayyidi Ali mai ɗaukan abu ya saka shi a nan wajen, wannan tripod ko, da ku ga inda a naɗa gajartansa ɗaya yakan sukan shiga juna. To ad-dakhilu ba'dahu fi ba'din qisaran, abinda shashi yakan shiga shashi wajen gajarta, kaman wada ko kaman ɗan dikis, ka ga mutum a ƙasa can, to ba haka manzon Allah yake ba. Ba dogo bane almumaghad kaman falwaya, ba kuma gajere bane ɗan dikis gajere wanda yi kusa da wada, ba haka yake ba. Wa ammal qatatu, Ashadidul ju'uda, idan aka ce alqatat shine abu mai tsananin wato ju'uda, wato gautsi. Yawa, gashin manzo Allah bai da gautsi mai tsanani. Na'am, shine alqatat. Warrajilu, in aka ce rajilu, alladhi fi shaharihi hujuna, wanda gashinsa yake yalalau, yake da santsi, shine ake cewa arrajilu. Shine Shehu Ibrahim yace li sha'arin tarajjulin, gashin manzon Allah yana tarajjul. Tarajjul shine gautsi, wato santsi, yawa santsi. Amma al-mutahham, sifan al-mutahham da aka ce manzon Allah ba mutahham bane, albadinul kathirul laham, luti shine albadin, kathirul laham mai yawan nama a jikinsa, to ba haka manzon Allah yake ba. Wal mukaltham, da aka ce mukaltham, al mudawwarul wajh, mai ɗaurarren fiska. A sifofinsa mudawwarul waji mai zagayayyen fiska ne, amma mukaltham ana nufin mai mutikakken fiska. Shi yasa aka kira duniya da Ummu Kulthum, sabila da mutuƙewanta, tana da fiska, mummunan fiska, takan juyo maka ta maka murmushi in da ta yaudare ka, sai ka je ta riƙe ka sai ta juyo maka da ainihin mummunan fiskan nata. Ko haizabunul ilkidi, in ji Ibnu Nasir, tsohuwar makira. Zi khullataini urubatun hathanatun raudul khalili wa haizabunul ilkhidi. Mutum yana da ƙawaye guda biyu, ɗaya balarabiya kyakkyawa hurul in, ɗaya kuma wata mata ce mai baƙin hali mai mummunan fiska, tsohuwar makira. To duniya kenan, an gane ko? To al-mukaltham shine mai mututtukakken fiska. Wal mushrabu, da aka ce abiyadu mushrabun, fari ne, mushrabun ma'ana an cuɗanya farin shi da ja, shine allazi fi bayadihi humratun, wanda a cikin farinsa akwai jaja jaja. Wal ad'aju, da aka ce ma manzan Allah da'ju, wato ad'ajul ainaini ko, ma'ana shadidu sawadil aini, mai tsananin bakin cikin ido, an gane ko? Wal ahdabu tawilul ashfar, idan aka ce ahdabu shine mutum mai dogon gashin ido. Wal katidu mujtama'ul katfaini, kafaɗu guda biyu, shine abin da muka faɗa muka karanta ko, a jalilul mushashi wal katid, mai manya-manyan kan gaɓoɓi, wal katid da saman kafaɗu. To saman kafaɗu shine ake ce masa, mahaɗan kafaɗu guda biyu shine ake ce masa a katidu, an gane ko? Sai wal masrubatu huwa ash-sha'ru ad-daqiq alladhi ka'annahu khadibun min as-sadri ila as-surra. Masruba shine gashi wato daqiq wanda yake sirara, alladhi ka'annahu qadibun, wanda ya taho kaman tsimagiya, min as-sadri, daga ƙirjin manzo Allah, ila surrati, zuwa cibiyarsa. Washathnu, abinda ake nufi da ashathnu shine al-ghalizul asabi'i min al-kaffaini wal qadamai, mai gwababan gaɓoɓi, gaɓoɓin hannaye da kuma gaɓoɓin sawaye. Sai kuma wattaqallu'u, abinda ake nufi da attaqallu'u an yamshi bi quwwa, mutum yana tafiya gaba gaba da ƙarfi, wato mutum yana tafiya da ƙarfi da ƙarfi, an gane ko? Wasababu, abinda ake nufi da asabab shine alhudur, gangarowa. Taqulu in hadarna min sububin wa sababin, zaka ce in hadarna mun gangaro, min sububin daga tudu, wa sabab ko mun gangaro daga tudu, duka ɗaya ne. Wa qawluhu, faɗinsa, jalilul mushashi yuridu ru'usal manakibi, da ya ce jalilul mushashi yana nufin kan kafaɗu, shine jalilul mushash ru'usul manakib, kawukan kafaɗu shine al-mushash. Wal ishratu as-suhba, da aka ce wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kyakkyawan menene a baya ce yace wa akramuhum ashiratan To abin da ake nufi da ashiratan shine as-sahib, al-ushra shine as-suhba. Annabi ya fi kowa kyakkyawan mu'amala. Wal ashiru as-sahibu. Wal badihatu man ra'ahu badihatan habahu. To al badihatu shine al mufaja'a. Yuqalu ana cewa badahtuhu bi amrin, na shammace shi da wani al'amari, ai faja'tuhu. To wannan shine wato al-mufradatu sa'ba wanda aka rawaita daga Ja'far ibn Muhammad, wadda ya ce ya ji Asma'i ya fassara waɗannan kalimomi da waɗannan ma'ana. Asma'i ne yayi wannan bayani din. Na'am. حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي إملاء علينا من كتابه قال أخبرني رجل من بني تميم من ولد ابن أبي هالة، كو من ولد أبي هالة زوج خديجة رضي الله عنها، يكنى كو يكنى أبا عبد الله عن ابن أبي هالة عن الحسن بن علي رضي الله عنه قال سألت خالي هند بن أبي هالة وكان وصافا عن هلية رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنا أشتهي أن يصف لي منها شيئا أتألق به، فقال كان رسول الله فخما مفخما يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر، أطول من المربوء وأقصر من المشذب، أزيم الهامة رجل الشعر، إن انفرقت أكيقته فرقا، وإلا فلا يجاوز شعره شحمة أذنيه إذا هو وفره، أزهر اللون واسع الجبين، أزج الحواجب سوابق من غير قرن بينهما إرق يضره الغضب، أقنى الإرنين له نور يعلوه يحسبه من لم يتعمله أشم، كف اللحية سهل الكدين كو سهل الكدين، دليع الفم مفلج الأسنان دقيق المصروبة، كأن أنقه جيد دمية في صفاء الفضة، معتدل الخلق بادن متماسك سواء البطن والصدر، أريد الصدر بعيد ما بين المنكبين، دخم الكراديس أنور المتجرد، موصول ما بين اللبة والسرة بشعر يجري كالخط، آر السديين والبطن مما سوى ذلك، أشعر الذراعين والمنكبين وأآل الصدر، طويل الزندين رهب الراحة، شثن الكفين والقدمين، سائل الأطراف أو قال شائل الأطراف، خمسان الأخمسين، مسيح القدمين، ينبو عنهما الماء إذا زال ذال قلعا، يخطو تكفعا ويمشي هونا زريع المشية، إذا مشى كأنما ينهط من صبب، وإذا التفت التفت جميعا، خافض الطرف، نظره إلى الأرض أكثر من نظره إلى السماء، جل نظره الملاحظة، يسوق أصحابه ويبدأ من لقي بالسلام صلى الله عليه وسلم. Wannan sufofi ne wanda ba a taɓa sifanta wani mutum da sufofi irin wannan ba. Sufofi ne wanda kawai sai dai mutum ya makana su a zuciyansa, amma ya gane ma'anan da mujarradin kalimomi zai yi wahala matuƙa. Wannan shine sifofin da aka karɓa daga Hindu ibn Abi Hala, ɗan Sayyidatuna Khadija, ɗan Hala, mijin Sayyidatuna Khadija wanda ya auri Khadija kafin manzan Allah. Sifofi ne masu yawa da isnadin sa mai tsawo daga Sufyan ibn Waki, daga Jumai'u ibn Umair ibn Abdurrahman al-Ajli ko al-Ijli. Imla'an alaina, ya mana shifta. Yawwa, imla'an alaina, imla shine mutum yana faɗa maka abu kana rubutawa. Min kitabihi, daga littafin shi. Akhbarani rajulun min Bani Tamim, wani mutum daga Banu Tamim ya bani labari, min wuldi Abi Hala zauji Khadija, daga ƴaƴayen Abu Hala mijin Khadija. Yukna Aba Abdullah, ana kiran shi Abu Abdullah ko yukanna.
An ibn li Abi Hala, daga Ibnu Abi Hala, anil Hasan, daga Sayyiduna Hasan ibn Ali, dan Sayyidina Ali, radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Qala, ya ce, sa'altu khali Hind ibn Abi Hala, na tambayi kawuna Hindu dan Abu Hala. Yaya aka yi zama kawunsa? Sabila da shi Sayyiduna Al-Hasan ko ɗa ne ga Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, ɗa ne ga Sayyidatuna Fatima, Fatima kuma ya ne ga Sayyidatuna Khadija, Khadija kuma tana da ‘ya'ya kafin Fatima. Daga cikin ‘ya'yanta akwai Hala. To wannan Hala ɗin yana matsayin kawu ne ga Sayyiduna Al-Hasan, ko ɗan Hala ɗin, tunda an ce ɗan Hala ɗin ne, ba shi Hala ɗin ba ne da kansa, a'a, ɗan Hala ɗin ne. To kaga tunda ɗan Hala ne, yana matsayin yaya ne ga Sayyiduna Al-Hasan. Idan Hala ɗin ne kuma, yana matsayin yaya ne ga Sayyidatuna Fatima Az-Zahra'u, Ummul mu'minina wa sayyidatu nisa'il alamin. To naji shi yana cewa kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance fakhman mufakkaman, mai gwabi ne abun gwababawa, kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce, laqad kana khairal khalqi fakman mufakkaman wa za haibatin wal mashyu fihi taqallu'u. Manzon Allah ya zama fakhman, mai gwabi, mufakkaman, wanda aka gwababa shi. To haka wannan ma yazo, ya tala'la'u wajhuhu tala'lu al-qamari laylatal badr, fiskansa yana kyalli kamar yadda wata yake kyalli idan ya kai kwana 14. Atwala min al-marbu, annabi ya fi tsawo daga matsakaici, ma'ana ba da a ce masa gajere ba, ya fi kusa da tsawo akan wato a ce masa matsakaici. Wa aksara min al-mushazzab, kuma ya fi gajarta daga ɗan dikis, wato daga dogon mutum. Dogon mutum da ya yi dogo shine mushazzab. Wa ghairu mushazzabin azimu kharadisin, ma'ana manzo Allah ba mushazzab bane, mushazzab shine dogo cancan. To aksara min al-mushazzab, wato gajere yake daga dogon mutum cancan. Azimal hama, mai babban kai ne. In an ce babban kai shine ba katan kai irin na wato masu rashin jin magana ba, a'a, babban kai irin na kyau, sallallahu alaihi wasallam. Rajila sha'ar, mai sakakken gashi. In farakat aqiqatuhu faraka, idan gashinsa suka rabe sai su rabu gida biyu. Ma'ana idan aka ja nan aka ja nan, to ba za su koma su ce da su haɗu ba, nan sai ya zuba ta nan, nan ma sai ya zuba ta nan gefen. An gane ko? Wa illa, idan ba haka ba, fala yujawizu sha'ruhu shahmata uznaihi iza huwa waffarahu. Idan ba raba gashin yayi suka rabu gida biyu, ɗaya ya zuba ta kunnen shi na dama, ɗaya ya zuba ta hagu na ba, to in annabi ya haɗa gashin a cure guri guda, to fala yujawizu sha'ruhu shahmata uznaihi, gashin baya shige fatun kunnuwansa. Shahma shine wannan naman nan, wannan kitsan nan da yake ƙasan fatun kunne, to baya shige nan. Azharar laun, mai gogaggen launi. Azhar shine, in aka ce zahar shine gogaggen abu, shine abin da Shehu Ibrahim ya ce wa azharu launin ko in tabassama yanjali ka habbi gamamin aw lakal barqi yalma'u, ko wa azharu launin adajul aini wasi'un ko tazdari bi aini mahan inda al-khamilati tarta'u, wa azharu launin adajul aini tazdari bi aini mahan inda al-khamilati tarta'u. Na'am. Wasi'al jabin, mai yalwan goshi. Azajjal hawajib, mai siraran gashin ido. Sawabi ga cikakku ne, ba wai da ka ga wani waje a gutsire wani waje kuma yana cike ba. Min gairi qaranin, ba tare da sun harhaɗe ba. Bainahuma irqun yadurruhu al-ghadab, a tsakanin marfin idon manzan Allah guda biyun nan na sama da na ƙasa akwai wani jijiya yadurruhu al-ghadab, wanda in manzon Allah ya yi fushi jijiyan yakan yi ja, yadurruhu al-ghadab, da aga yayi jajazir hakan nan kaman kwalli yake a tsakanin murfin idon manzon Allah guda biyu. Amma in annabi yayi fushi to wannan wajen yakan yi ja. Aqnal irnain, mai dogon karan hanci. Lahu nurun ya'luhu, yana da wani haske da yake tashi. Wasu suka ce wannan damirin lahu din, wasu suka ce yana komawa ne zuwa ga arnain din, irnain din. Wasu kuma suka ce yana komawa ne zuwa ga shi manzan Allah. A hancin manzan Allah da aka ga wani haske yana tashi a karan hancinsa.
Yahsabuhu man lam yata'ammalhu ashab, wanda bai kula ba zai ga kaman hancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a tsaye yake cir, amma kuma ba haka ba ne. Hancin manzan Allah da ya tsaya yayi doro kaɗan, shine yahsabuhu man lam yata'ammalhu ashab, wanda bai kula ba zai zaci kawai a tsaye yake karan hancin, amma yayi doro sallallahu alaihi wasallam. Kathal lihya, mai yalwan gemu, sahalal khaddain, mai sakakken kumatu, kumatunsa ba lufu-lufu ba ne, kumatun manzo Allah a sassake suke sallallahu alaihi wasallam. Dali alfami, mai babban tsagun baki ne, bakin manzo Allah tsagunsa yana da faɗi, bakin manzo Allah ba ɗan kucil ba ne. Larabawa suna yaban mai faɗin tsagun baki, an gane ko? Yawwa. Mufallajal asnan, haƙwaransa suna rarrabe, a tsakanin haƙwaran manzan Allah akwai gaf dukansu gaba ɗaya, ba wai iya shiryan tsakiya ba ne. Barraqus sanaya, dukkanin haƙwaran manzan Allah haka suke, a rarraba suke, na sama yana step ɗinsa ya sauka ne akan na ƙasa cib da cib, haka duka haka ɗangonsu yake, ɗangon na sama suna kan ɗangon na ƙasa, kuma gaba ɗayansa akwai gurbi ko ina cikin haƙwaran manzan Allah wushirya ne duka gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Daƙiƙal masruba, manzan Allah mai wato yana da gashin da ya taso daga ƙirji zuwa cibiya wanda yake sirara ‘yan kaɗan hakan nan. Ka anna unqahu jidu dumyatin, wuyan manzan Allah kaman wuyan shantu, kaman wuyan shantu, ko kuwa irin suran nan da ake yi na subhanallah, sura kaman sura hakan nan da ka ga idan da a yi sura irin na wato ban san me zan misalta ba, astaghfirullah, kaman shantu. Waye ya san shantu? Eh, waye san shantu?
Wanda ake suke kaɗawa.
Wanda suke kaɗawa da ku ga ai hannunsa haka sambal, an gane ko? Yawwa, sambal hakan nan, ko wuyan buta haka da za ka ga yayi sambal. To wuyan manzan Allah sambal yake. Ba wai ana son a suranta maka manzan Allah da dumyatin din ba ne. Dumyatin din sukan sufanta shi da ƙaramin yar bebi hakan nan, an gane? Sukan suranta shi da wannan, amma ba wai ana son a suranta annabi, a'a, wato yanda da ka ga an yi wuyan babu jijiya jijiya, sambal da ka gan shi, to haka wuyan manzan Allah yake sambal. Yawwa, fi safa'il fidda, kaman wato gogewansa kaman gogewan azurfa. Yanda ka san daga azurfa aka halicci wuyan na manzan Allah, da ka gan shi tas, ba za ka ga jijiya jijiya irin namu ba, ba za ka ga zakaran wuya irin namu ba, ba za ka ga yayi doro irin namu ba, kawai da ka gan shi sambal ne sallallahu alaihi wasallam. Mu'tadilal khalqi, mai daidaitaccen halitta, komai nasa daidai ne cicip, bai yi maɗaucancan ba, bai yi baya ba, muqtasidan yana tsaka-tsaki ne, ne mu'tadil. Badinun mutamasikun, manzan Allah yana da ƙiba, mutamasik kuma ƙibansa jikinsa yana kame, an gane ko? Ba wai nama ba ne kawai irin naman da zaka gan shi bazalan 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 yana, a'a, yana kama jikin manzan Allah. Badin yana da ƙiba, yana ƙoshe kenan, ba ramamme ba ne, ba ƙwansararre ba ne. Mutamasik kuma naman jikinsa yana riƙe. Sawa al-batni was sadri, da cikin manzan Allah da ƙirjinsa duka yana tafe, kirjinsa bai taso ba, cikinsa bai taso ba, sannan kirjinsa bai, cikinsa bai fada ba, daidai yake dai sallallahu alaihi wasallam. Arida sadr, mai faɗin ƙirji, ba'ida ma bainal manki baini, mai nisan tsakanin kafaɗu guda biyu, dakmal kharadis, mai manya-manyan gaɓoɓi, anwaral mutajarrida, mafi haske idan ya in aka buɗe maka jikin manzan Allah ka gani kawai haske ne da ka ga ya fito. In manzan Allah ya jarrada gabarin, wato ya yaya mayafin shi, to da ka ga haske yana fita daga jikin manzan Allah. Mausula ma bainal lubbati was surra, akwai gashi tsakanin kirjinsa da cibiyansa, bisha'rin da wani gashi ya jiri yana wani gudana, gashin ya taho zirr kal khaddi kaman zane. Aris sadayaini wal batni mimma siwa zalik, manzan Allah da kirjinsa Nan wajen nono, wajen nonuwa guda biyu da cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu gashi kwata-kwata. Iya gashin da aka ambata maka shine ma bainal lubbati was surra. Ash'ara zira'aini wal mankibaini, amma zira'insa guda biyu nan da akwai gasu lup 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 suna kwance. Wal mankibaini, haka kafaɗin manzan Allah akwai gasu lup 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 suna kwance. Allah ya nuna mana manzan Allah. Wa a'ali sadar, da can saman kirjinsa, ɗawilar zindain, mai dogon dantse. Dantsansa ba wai ɗan gajere ba ne, duk gaɓoɓin manzan Allah dogaye ne, don haka dantsansa ma dogo ne. Rahbar raha, mai faɗin tafin hannu. Shasinal kafaini wal qadamain, mai wato mai manya-manyan tafukan hannu da kuma sawaye guda biyu. Sa'ilal atraf, shau ya ce wasa'ilu atrafin wa ghairu mushazzabin azimu kharadisin min al-khalqi arfa'u. Wasa'ilu atrafin, mai dogon yatsu ne, wa ghairu mushazzabin, ba dogo ba ne da ya zankale. Azimu karadisin, mai manya-manyan gaɓoɓi ne, min al-khalqi arfa'u, babu halittar da ya kai shi ɗaukaka. Sa'ilul atraf ko sha'ilul atraf. Khumsanul akhmasai, mai ɗan kwarin ɗan wato kafafuwa guda biyu ne. Kafan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin akwai shaf, an gane ko? Tsakiyan tafin sawun manzan Allah ba wai kawai ya fito ne sambal ba, akwai shaf da ya ɗan shiga haka, an gane ko? Shine khumsanul akhmasai. A tafin manzan Allah akwai ɗan kwari wanda suke ce masa ɗan kwari. Na'am. Masihal qadamain, kuma digadigansa a shafe suke, ba za ka ga faso ba ko ka ga irin zane irin wanda za ka ga kafa yayi wani iri, a'a, kafan kawai yana goge ne, a goge yake da tafin kafa da kafan manzan Allah da jikin manzan Allah ba yi da maraba wajen wato kyan fata, shine masihal qadamai. Laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u. Yambu anhum alma, ruwa yana bulbula, wato ruwa. Wasu suka ce yambu anhum alma, wato gumi yakan fito daga kafafuwan annabi. Wasu kuma suka ce yambu anhum alma, idan an zuba ruwa akan kafan annabi ruwan ba zai tsaya ba, kawai sai ya watse kaman an zuba akan mai, an gane ko? Idan ka shafa kafanka da mai ka zuba ruwa, ruwan da ya zauna kawai da aka ga ya tarwatse ne, to shine yambu anhum alma, in ji wasu. Da mu tsaya a nan sabila da lokaci ya yi. Gobe idan Allah ya kai mu ko a satin gaba sai mu cika hadisin gaba ɗaya, mu sake masa fassara daga farko, sabila da yana ɗauke da bayanai masu ɗaukan hankali, masu ɗaukan tunani, masu saka shauƙi da annashuwa a cikin zuciyar masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana son annabi. Dan nanata kowa ya mallaki littafin nan mai zuwa darasi, da mu fara ajiye ɗan agaji a waje, wanda bai shigo da littafin nan ba, wanda bai zo da littafi ba, ba a bar shi ya shigo ba. Allah ya ƙara mana san manzan Allah.
Masu application, masu application,
Allah ba a san
masu application na waya.
na wayan Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mastufiyya, sunan littafin na al-Imam At-Tirmizi Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saura.
Eh, Shama'ilul Muhammad. Na'am. Na'am.
Wannan shine littafi din. Allah ya kara mana san manzan Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.